Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Kamar yadda kuka sani, a kowane mako a dukkanin ranar Alhamis shiri ne da kuke aiko da tambayoyinku wanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, babban malami mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lamba 08096399266. Kafin mu kai ga karanto tambayoyin naku a wannan rana a kuma wannan lokaci, malam zai sallama a gare ku a daidai wannan lokaci. Malam, barka da zuwa ga masu kallon mu.
Barka gare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya. Na'am.
To, kamar yadda kuka sani, wato za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lamba 08096399266. Za ku iya aikowa a saƙon SMS, wato saƙon karta kwana kan wannan lamba, ko kuma a WhatsApp rubutaccen saƙo, ko kuma a yi wato aiko da saƙon murya kamar yadda ake aikowa. Tambaya ta farko a cikin wannan shiri a wannan rana aka ce, na kasance ina azumi dukkanin ranar Alhamis kuma ina kallon fina-finan batsa. Shin malam, yaya matsayin azumina?
A'udhu billahi samiil alimi min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko yake cewa yana azumin ranar Alhamis kuma yana kallon ainihin fina-finai ko Na batsa kuma.
Na batsa.
Sai ke cewa ya matsayin azuminsa? To, kallon fina-finan batsa haramun ne, ko kana azumi ko baka azumi. Wannan mun gama da wannan. Kallon wa kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa kullul mu'minati yaghudduna min absarihinna, mata da maza kowa Allah ya ba shi doka ya riƙe ganinsa akan kallon haramun. Ka saba wannan aya. Kuma abin da baka sani ba, annazaru sammun, kallo guba ne. Abin da baka sani kuma, annazaru sahamun min sahamil iblis, kallo irin wannan kibiya ce irin kibiyar shedan. Idan aka harbe ka a kibiya da kibiya a idanka, to wani ka kalla gara a harbe ka da kibiya, shedan ne ya harbe ka da kibiyarsa a cikin ta fada cikin ƙwaya idanka. Ka rabu da wannan tun kana da sauran lokaci. Sai maganar azuminka. Azuminka kuma idan wani abu ya fita a tsiraicinka har ya shafi kai kai mani, ka saba wa Allah, azuminka ya karye. Za ka yi kafara guda 60, za ka rama wannan ƙwaya ɗaya, kuma ka yi nadama, ka ta istighfarin, Allah ga dama ya fi maka. Idan kuma kallon bai kai haka ba, ka fitar da maziyi ko maniyi, ka saba wa Allah, azuminka bai kare ba. Wannan shine wallahu Na'am.
Banda mani ko? Ka ce ko mani.
A mani na yi hukuncinsa. Shi wannan ai azumi ya rushe.
Na'am.
Eh.
To, a bai tambaya ta gaba aka ce, na idar da sallar sai ba'adi ta kama ni, kafin na yi ba'adi sai hutu ya same ni, amma iska bata fita ba. Shin malam, ya matsayin sallata? Daga wata baiwar Allah.
Wata bayar Allah ke cewa ta yi sallah kafin ta sallame, sai kafin ta sallame ko?
Bayan ta yi sallama ba'adi ta kama ta.
To, bayan ta sallame Ba'adi ta kama ta, sai take jin ainihin wani abu ya fita a duburarta kamar tusa kenan ko?
Za ta yi ba'adi.
Waya matsayin sallarta? Sallar ki ta yi insha Allah, tunda kin sallame. Da dai kafin ki sallame ne hakan ya faru, to alwala ta warware, sallah ta rushe. Amma tunda kin ce kin sallame, ba'adi ce zaki yi. Ita ba'adi tana cikin abin da malamai suka gano in an yi ta akwai lada, an yi koyi da sunna, kuma sallah ta ƙara kyau. Amma binciken malamai, idan wani abu ya sa wajen ba'adi ba a yi ba, to wajen wasu malaman sallah ta yi. Saboda haka za mu iya cewa sallah ki ta yi insha Allahu, kuma wallahu a'lam.
Idan ana bin ka bashin azumi, za ka iya yin sitta Shawwal daga baya ka rama azumin da ake bin ka?
Yake cewa idan ana bin ka azumin Ramadan Kuma ga sitta Shawwal ya kama, wai za ka iya kai sitta Shawwal daga baya ka rama azumin?
Mace ce.
Ya halatta. Azumin sitta Shawwal a watan aka ce a yi, amma in zaɓi za a baka, idan ana bin ka azumi ƙwaya ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu zuwa 10 na Ramadan, yuhtamar zai iya yiwuwa me yasa aka bi ka tunda kai ba mace ba ne ba.
Mace ce ta aiko da saƙon.
Mace ce ko? Shikenan, ita tana da lasin. Mace tana da lasin haihuwa ko nifasi, jinin al'ada. To tunda mace dama tana da hujja, tana da dalili, idan hakan ya samu dama an dakatar da sallarta. To abin da Allah ya fi so, sari'u ila magfiratin, aikin Allah ya sauri a yi. Azumin Ramadan farilla ne, dole ne, bashi ne, ki fara yin sa. Ki bar sitta Shawwal ko a goman ƙarshe sai ki ko a goman tsakiya. In dai an gama sallar Idi, to kika samu tsarki tunda al'ada ce ko haihuwa, to sai ki ƙoƙarin gabatar da Ramadan ɗin. Sai ki bar sitta Shawwal, shi ba dole ba ne. Idan baki sitta Shawwal ba, Allah ba zai maki azaba ba, Allah ba zai zarge ki ba, Allah ba zai la'ane ki ba, iyakaci ki rasa ladan da ake samu. Shi kuma Ramadan ɗin nan shi dole ne, to ki fara yin dole. Abinda fuqaha suka ce yana nan a cikin littafin Ahalari ko Ishmawi, man alaihi alqada wala yatanaffal. Idan ana bin ka ramuwa bai kamata kai nafila ba, to ki fara Ramadan nan shine abin da yafi. Kamar mutum wani yana bin ka bashi ₦1000, kuma ka zo kana kyauta ta ₦500 ko ta ₦1000, baka hikima ba, biya bashin yafi. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Lokacin muna ƙanana na je gona kalan gyaɗa, sai mai gonar wato ya biyo ni a guje yana duka na. Haushin wannan ya sa na je ƙofar gidansa na cinna wuta a yayi. To a yayin kusa da ɗakinsa ne kuma akwai Ƙur'ani a ciki. Ƙur'anin ya kama da wuta, gefensa ya ƙone. Shin malam, yaya hukunci na?
Take cewa ta je gonar wani kalar gyaɗa, shi kuma ina ga bai yadda ba ya dake ta, shine ta zo ƙofar gidansa akwai yayi ta cinna wuta. A cikin inda ta cinna wuta akwai Alkur'ani ya ƙone, waya ya matsayinta yanzu? Ya kin yi barna. Barnan musamman ta cinna wuta ce ba ta Ƙur'anin ba. Shi Ƙur'anin dama tunda baki san da shi ba, wannan mai sauƙi ne. Amma ya zaki cinna wa abin mutane wuta? Ai la yu'azzibu bin nari illa rabbaha. Ita wuta ba mai azaba ya maka azaba da wuta sai ubangijin wutar. Ke ba wuta ba taki bace ba. Wutar da ake ta roƙon Allah ya sa rabbana sarf anna azaba jahannama, ake roƙon Allah kar ma kai kusa da wuta, ka je ka cinna mutum wuta. Wannan kin yi kuskure. Maganar Qur'ani ke cin nan, wannan ba komai, Allah zai yafe maki. Saboda ba Qur'ani ka tashi cinna wuta ba, ba rashin darajar su cinewa ba, wulaƙanta ke suke ba, a'a ke bata ma mai gidan kike so ki yi. To hukuncin kike na wuta kin yi ɗau oba, Allah kaɗai ke azaba da wuta, in ba shi ba ba wanda ya sai ɗan adam azaba da wuta. Kuma ko da gaba ki yi taka na ɗaukar doka hannunki, gara in ya shiga haƙƙinki ko ki Allah ya isa ko ki gaya hukuma, amma ɗaukar doka zai baki matsala sosai. Gashi yanzu ma kina tara an ce akwai Ƙur'ani, hankalinki ya tashi. To yanzu aka ce ya ɓoye kuɗinsa baya son wani ya sani, masu ɗimbin yawa suna ciki, in an kama ki ya zaki? Wannan ba daidai ba ne ba, amma maganar Ƙur'ani Allah da Allah ba zai kama ki ba kuma wallahu a'lam.
Na'am. To mai tambaya ta gaba a cikin wannan shiri aka ce asalin fatan alkhairi ga dukkanin masu gabatar da wannan shiri da shi malam. A shawara ce ake nema saboda wato ya samu kansa cikin wata jarabta ta tsananin kishi wanda har ta kai yana munana zato ga matarsa, ko asibiti ko kasuwa baya barinta ta je saboda wannan kishi. Gashi kuma baya zama a kusa da ita, sai ya kai wata 1, 2 har 3 baya tare da ita. Don haka malam a bashi shawara ta yadda zai kasance wanda ba shi da kishi da yawa haka.
Yake cewa yana da tsananin kishi akan matarsa, baya son ta je ko kasuwa ko wani guri. To shi da kansa ya ce yana da tsananin kishi. To tsanani ba daidai ba ne ba. Shi ne tashdidi, tashdidi haramun ne a musulunci. Duk abin da Allah ce ja'alnakum ummatan wasaɗan, duk abin da za ka same ka tsakiya. Kar ka zama mutasahil, shashasha mara kishi, ko kar ka zama mutashaddid mai tsananta wajen kishi iyalinsa.
Idan aka ce ga inda abu yake ɗauko shi, sai ka zo ka wuce gurin, ai kaga ba za ka ɗauko ba. Da kai da wanda bai ƙarasa gurin da abun yake ba duk ɗaya ne. To kai ka zo ga amfani nan ga can, je ka ɗauko. Taka taku ƙafa 10, ga wani amfani can, je ka ɗauko. Sai kai taku 20 sa'in nan ka duka, ba za ka ɗauko shi ba. Ko kuma ga amfani can taku 10 za ka ɗauko shi, sai kai taku 2 ka tsaya, ba za ka ɗauko shi ba. Da kai da wanda ya wuce duk ɗaya ne. To shine tashdidi. Akwai tashdidi, akwai tashili. Tsanantawa da sakaci duk ba daidai ba ne. Shi yasa Allah ce ja'alnakum ummatan wasatan, na halce ku na sanya ku al'umma ta tsakiya. Kuma Larabawa suna cewa khairul umuri awsaduha, mafificin alkhairi abin da aka shi tsaka tsaki. Rashin kishin matarka haramun ne. Yana nan a ƙofar aljanna, wanda baya kishin matarsa ma ba zai shiga aljanna ba. Kaga an sa haka ya kishi. To an ce ka wuce gona da iri, nan kuma an hana ka. Kamar abinci ne za a dafa, ana dafa abinci da wuta, to kar ka bari kuma wutar ta yawa. In wutar ta yawa zai lalata shi, ba zai ciwu ba. To haka nan shi ma kuma in ba wutar kuma ba zai dahu ba. To an sake koma dai asali, ja'alnakum ummatan wasatan, al'umma ne na tsakiya. To in kana son ka zauna lafiya, ka dawo tsakiya da inda Qur'ani ya tsaye da kai, ka dawo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da kai, sai ka zama lafiya. In ko ba haka ba, to sai ka zo haka na zargin matar. Kuma To ka ji ma ce yana zargin.
Ya ce yana yi ma ai.
To wannan barna ce. Abin da ake gudu sai ta zo Allah ya baka ɗa, kuma ɗan na jinin maniyinka, ka zo ka haɗa shi da wani guri, ka cuce ta, ka cuce shi, ka ɓata mata suna, ka ɓata sunan zuriyarka. Ɗanka ne, jininka, wata rana ya girma, in ka sake ka bayyana wa mutane yana wucewa suna kallon cewa shege ne ba ɗan gidan ba ne. Ka ɓata masa rayuwa. Ƙaddara ta sa ya zo a halinsa ɗan adam ya maka kuskure, a ce ai dama ba ɗansa ba ne, shege ne, ka sake ɓata gida. To ka ce baka shawara, ka dawo tsakiya, kai istiqama, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Haka Allah ya ga manzo Allah, ya Rasulullah, kai ma tsaya inda muka tsaya da kai, kai ma wa man taba ma'aka, wanda yadda zai bi ka ya Rasulullah, shi ma ya tsaya inda muka tsaya da shi. Shawara ka ji ta nan kuma, wallahu a'lam.
To masu kallon mu, kar ku manta shirin Rabin Ilimi kuke kallo. Za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lamba 08096399266. Haka zalika ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da burin ɗaukar nauyin wannan shiri ko ba da gudunmawarsa a ciki.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu.
Da zarar kun siya, ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka, akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Mai tambaya ta gaba, Abdullahi Shu'aibu Bichi ala kulli halin, ya ce ana masa laƙabi da ala kulli halin, wato akan yi masa inkiya ko kiransa da wannan suna, kuma ya samo asali ne da duk abin da zai faɗa sai ya ce alhamdulillah ala kulli halin. Shin malam, babu laifi a ci gaba da kiransa da wannan suna?
To, wani mai suna ala kulli halin daga Bichi ko da ke nan Kano, Najeriya kenan. Wai ana ce da shi ala kulli halin, wai babu wani aibi? Babu wani aibi malam, lamba ne. Al-aslu fil ismi al-alam, asalin suna alama, da an faɗa a cewa na ake nufi. Ana cewa in an ce Rimi, kowa ya san abu Rimi ake nufi, amma asalin Rimi ai gari ne. In an ce Shagari, gari ne Shagari, amma da an ce Shagari ya ce, sai a ce Shehu Shagari, alama ce. Yadda an ce Kwankwasa ya ce kaza, Kwankwasa gari ne, amma an san tsohon gwamnan Kano ake nufi. Duk babu wani aibi. Kai kuma duk ana jingina ka da kai magana sai a ce da kai alam ko ala kulli halin ko. Da an ce ala kulli halin, ai kun ji abin da ya ce, to an san kai ne, babu wani laifi. Wannan kuma shine, wallahu alam.
Malam, mutum ne yana da mata biyu, daren da zai koma, wato daren da zai koma ɗakin ɗaya matarsa sai ya yi tafiya. Shin idan ya dawo wanne ɗakin zai koma? Zai je ɗakin matar da ya bari ne ko kuwa inda zai ya nufa zai koma? Daga Abbas, Libya.
Abbas daga Libya ke cewa yana da mata biyu ko uku ko huɗu. Wai matar da ya fita ɗakin ta ya tafiya, in ya dawo ina zai sauka? Inda za ka sauka, inda ka gina gidan nan za ka sauka. In ka gina gidan, duk ranar da ka zo gida wacce ke aiki gurinsa za ka sauka. In ka gina gidan haka haka za ka ɗora. In kuma ka gina gidan inda lissafi ya tsaya kai tafiya, in ka dawo za ka ɗora yadda gidan yake, to nan za ka ɗora. Ginin akwai abin da Allah ya baka dama ka yi hukunci, sai Allah ce to hukuncin ka a kansa za mu tsaya. Akwai wanda bai baka dama ba, to wannan yana cikin wanda ya baka dama. Ka gina gidanka kai da matan biyu ne, uku, huɗu, to za mu raba kwana kwana ɗaya ɗaya kuke so mu raba, ko biyu, ko uku uku, ko huɗu huɗu, ko biyar biyar, ko shida shida, ko bakwai bakwai, ba a wuce bakwai. Idan ɗaya ta ce a'a, ni bakwai ya yi man yawa, to sai an da an duba matsalarta. In ta ce a'a, shida ya yi yawa, to almuhimmi dai a nan sai kun tabbatar da cewa mun yadda akan ɗaya ɗaya ko biyu ko uku ko kaza kaza. To sai mun gama da wannan. To ya kuma za mu yi wajen karɓa aiki? To idan duk wacce take aiki a gurinta zan sauka, ina nan ba na nan, haka za a gina gidan. Kowa ya yarda, eh, kowa ya yarda, to haka za a tafi da shi. Idan kai tafiya ka saba wannan, to shine ka saba Allah. Ko kuma kowace kwana biyu, to in na yi ɗaya sai tafiya ta kama ni yau, na je na sati ɗaya ko wata ɗaya na dawo, to mun yadda ka cika mata ɗayanta, sa'an nan ka ɗora mai binta. In kun yadda a hakan haka, to wannan kuma shi ma Allah ya yarda haka. In ka saba wannan shine ka saba Allah. Shine duk hanyar da ka gina ga amsa nan ta fito kuma malam, wallahu alam.
Assalamu malam, fatan alkhairi. Ibrahim daga Niyamu, Jamhuriyar Nijar. Tambayarsa ita ce, wato ya yi sallar farilla sai ya lura mazi ya fito masa, amma bai gani ba sai bayan ya idar da sallah. Shin me ya kamata ya yi?
Ibrahim daga Niyami da ke ƙasar Nijar yake cewa ya yi sallar magariba ko?
Ya yi sallah kawai sai bayan idar.
Ya yi sallah sai da ya kammala sallah sai ya ga maziyi ko? Wai yaya zai yi?
Ya matsayin sallarsa?
A matsayin sallarka tun da baka san lokacin da ya fita ba, za ka je ka wanke wannan maziyi, ka wanke tsiraicinka, ka yi alwala, sai ka sake sallah. Wannan shine ka yi maganin taka tsantsan gaba ɗaya. Tun da baka san lokacin da ya fita ba, kana sallan ne, kafin ka fara sallan ne, ka gama sallan ne, ba ka da ilimi tun da ka ce baka sani ba. To maganin wannan, ka kori shakka ɗin, ka gina yaƙini. Yaƙini shine ka je ka wanke, ka yi alwala, ka yi sallah. To shine ka'ida ce, la yazulu shakkul yaqini illa bi yaqinin akar. In kai haka to ka kori shakka, ba an zai tada wannan sai an samu wani yaƙini na musamman. Wannan shine kuma, wallahu alam.
Tambaya ta biyu daga dai shi wato Ibrahim Nijar ɗin, ya ce zan iya maimaita karatun sallah tare da liman yayin da yake bayyana karatu, ko kuwa zan yi shiru ne na saurari abin da yake faɗa?
To shi dai Ibrahim daga Nijar yake cewa idan liman na karatun sallah, wai zai iya maimaita abin da ke karantawa ko shiru zai yi? Eh, idan liman na karatun sallah za ka yi shiru, amma Fatiha sai ka karanta ta.
Bayyana karatu yake yi limamin nan ko sirrantawa, dole sai ka karanta Fatiha. Ita ce annabin rahama yake cewa la sallata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Duk wanda ya sallah ya karanta Fatiha baya da sallah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ko liman na karantawa ko baya karantawa, to sai ka karanta Fatiha. Abu ɗaya ne, kar ku ringa shiga juna, yana karatu kana yi. A'a, Abu Huraira ce ake iqra walau ala nafsika, ko a bakinka ne ka karanta kai kaɗai ka ji, kar ka ji da kowa sai ka karanta ta, dan kar ya zamanto kana cikin wanda suka yi sallah ba ta karɓu ba. Amma yana bayyana karatu, kar ka bayyana. Akwai ruwaya ta tabbata, qira'atul imam qira'atul lahu, karatun liman karatun mamu ne. To amma sai ka ce banda Fatiha, ita manzon Allah ce la sallata liman lam yaqra biha, duk wanda ya sallah karanta Fatiha baya da sallah. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Tambaya ta ƙarshe a cikin wannan shiri a wannan rana ta ce asalam, wato ta fito daga Aisha Unguru Yobe, mazauniyar Saudiya. Ta ce tana neman ƙarin bayani, idan ana karanta sallah, in ana karatun sallah akwai wanda ake bayyanawa, akwai wanda ake ɓoyewa. To shin hukuncin haka yake akan mace ma, inda ake bayyanawa za ta bayyana, inda ake ɓoyewa a ɓoye, ko kuwa a duka za ta ɓoye ne?
To Aisha take cewa, ainihin Aisha Unguru da ke Saudi Arabia ko? Unguru tana Yobe State. Take cewa shin sallah akwai wacce ake bayyana karatu kaman sallah asuba, magariba, isha'i, akwai wacce ake ɓoye karatu kaman azahar, la'asar. To wai yanda maza ke yi haka ma mata za su yi? Tambaya ta ko?
Na'am.
Haka yake Malama Aisha. Idan an zo sallan magariba za ki yi karatu yanda kowane namiji ke yi. Iyakaci dai wala takada ana bil qawli, kar ki ringa karya harshen ki yanda za a gane ainihin magana ce ke ta ɗauka hankali. Amma duk wata ruwaya da za ki ji ko maganar wani malami, babu inda manzon Allah ya bambanta karatun mace da namiji. Ku dai Hausawa kuka tashi da wannan, kuma ya gina akan ku, ba yanda za a yi da ku. Amma inda matsala take, kun yadda ku mata da muryar mace al'aura ce, kenan kar ta sake magana kenan? Ga abu a fili, in dai kun yadda ku mata cewa an hana ta karanta Alkur'ani ta bayyana ana sallah saboda me? Muryar ta al'aura ce. To in haka ne kar ta sake magana kenan. To ya za ku yi da aya Alkur'ani? Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati waz zakirina Allah kaseeran waz zakirati. Su Allah ce addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Duk inda ya faɗi namiji sai ya ce mace. To kuma ka'ida ce an-nisa'u shaqa'iqur rijal ma lam yaridun nas. Mata da maza uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a Ƙur'ani, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a sunna. Inda aya ta raba su nan suke rabuwa, inda hadisi ya raba su nan suke, to nan ba a raba su ba. Yanda aka ce maza su yi karatu aka ce mata su yi karatu. In ka ji wani abu wata fahimta ce aka ɗora wa matan akai, kuma wanda suka ɗora su iya fahimta su kenan. Amma dai ana karatu kula ana ganewa, to abin zai ƙara fitowa fili. In dai kin yadda murya ki al'aura ce, to ki daina magana. In dai kin yadda da wannan fatawar. In ko kin fahimci ana nuna maki, ki karanta Alƙur'ani ki samu lada, tunda Allah bai hana ki ba. Kuma karanta Alƙur'ani yana banda lada, yana magani na ruhi, yana maganin gangar jiki. To kin zo kin yi shiru, kin yi kabbara, kin yi shiru kamar kin ana ɗauka ki hoto. Baki san shedan ba zai ƙyale ki ba. Wallahi in kai shiru shedan ba zai ƙyale ka, amma kana fara karatu ba zai tsaya ba. Ki isti'aza in kina du'a wal istifta, ki karanta Fatiha ki a hankali, ba ɗauka, ba karya harshe, ba ɗauka hankali, kuma ki karanta surar da Allah ya sanar da ke, shedan sai ga ya kauce. Amma kin yi kabbara kin yi shiru, wallahi shedan ba zai ƙyale ba. Kin kama tunani kenan. Idan kina da biki a satin har ki gama sallar, sai kin sallame za ki gane ma sallah kike yi. Ya ja ki gidan biki da ke, ko ya kai ki kasuwa in kina wani kulle kullen business ko dillanci, tunda ba za rabu da dillanci da shiga da gingimu ko gulma. To duk wannan da kin yi kabara har an baki karatu, su za su zo maki. Ki sallama sallah baki da komai gurin Allah. To tambaye ki dai Malama Aisha, ki Fatiha ki karanta sura, amma ki kasa kasa da muryarki, kuma kake karya harshen ki yanzu zaki ɗauke. Ba ganin suna musabaka ba matan, sai ta fito na ɗaya, to dan me suke musabaka can?
In an yarda da ƙa'ida, me yasa suke zuwa musabaka? A tsantsar basira mace tafi namiji. Tsantsar basira, ba hankali ba, basira tsantsa. Ina faɗa ina yi mata, mace tafi namiji. Idan ka sake kuka je jami'a da mace ta yi digiri, kai digiri, muka sa yana ta yafi na quality dan ta fi ka basira. In ko mace har ta je zangon da za ta yi karatun masters, ka karanta masters, in ba ya sa ta fi ka basira. Idan ku har ta daure wanda za su iya, ta je ta samu PhD, ka samu PhD, sai ta fi ka basira. Basira ta tana da ƙarfi, wasu a dakushe ta a nan. To tambayar ki dai wannan da kin ji kuma, wallahu alam.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. A wannan lokaci muka kawo ƙarshen karanto tambayoyin a wannan shiri a wannan rana. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Malam, a wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu cikin wani sabon shirin na Rabin Ilimi.
To muna roƙon Allah tawassuli da Alƙur'ani da wannan isar da saƙo, tunda ibada ce, muna tawassuli da shi gurin Allah. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan ƙasa akwai barazana manya-manya guda biyu. Akwai barazanar tsaro ta rayuwar bani Adam, akwai barazanar rayuwa ta talauci. Allah ba mu iya yaye mana wannan barazana sai kai. Allah ka yaye mana. Muna tawassuli da Alƙur'ani da ƙaunanmu da biyayya da muke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka dakushe mana masu neman jefa ƙasar cikin wani hali. Allah, masu shiryawa Allah ka shirye su. Allah ka kare mana rayuwarmu, Allah ka kare mana addininmu, Allah ka kare mana mutuncinmu, Allah ka sa mu gama lafiya. Wannan ƙasa Allah ka bata agaji, Allah ka kare mu. Allah in ka bar mu ba wanda zai mana, ba za mu iya komai ba. Allah, Allah kar ka bar mu da yawan mu, muna da yawa amma yawan ba zai iya kare mu ba. Allah kar ka bar mu da mulkin mu, Allah kar ka bar mu da ilimin mu, Allah kar ka bar mu da kuɗin mu. Allah ka zama gatan mu duniya da lahira. Sai lokaci na gaba in Allah ya yarda sai mu ɗora inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo kenan, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, Najeriya, wanda ya amsa tambayoyin da kuke aikowa. A madadin waɗanda suka sada mu da ku, Khadija Ahmad, Masuda Abdullahi, Salisu Mustapha Ahmad, Murtala Ibrahim. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto tambayoyin a cikin wannan shiri nake cewa da fatan Allah ya sada mu da alkhairinsa a kowane lokaci. Allah ya haɗa mu a wani makon. Salam.